ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai ai haƙuri, jiya ba a sami yin karatu ba na wannan daura na karatun littafin al'urjuzatul mi'iyya fi zikri hali ashrafil bariya na Ali bin Ali bin Muhammad ibn Abil Izz al-Hanafi rahimahullahu ta'ala. Yau yammaci ne na ranar Talata, 23 ga watan Shawwal, shekara 1443 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, ya daidai da 24 ga watan 5 shekara 2022. Idan ba a manta ba, wannan shine darasi na biyar kenan. Shekaran jiya mun kwana akan bayanin rasuwan Abu Talib da kuma Khadija radiyallahu anha. A wace shekara ne Abu Talib ya rasu?
Tara.
Na'am?
Shekara 9. Abu Talib?
Eh.
Na shekara 9.
Shekara 9 ne.
Bayan annabta.
Bayan annabta. Na'am. To Khadija ta kuma rasu ita kuma bayan shi da kwana nawa?
Rabin shekara.
Na'am?
Wata 6.
Kwana 3.
Kwana 3 ne. Kana magana rasuwan Fatima ke da radiyallahu anha. An fahimta? Fatima ta rasu bayan manzon sallallahu ya rasu da wata 6. To wannan rasuwan Khadija ake magana. Ta rasu bayan Abu Talib da kwana 3. Shi za kiran shi da suna Amul Huzni ko? Ana shekarar bakin ciki saboda mai kula da shi ya rasu, sannan kuma matarsa ma ita ma ta rasu. Mun fahimta? To ya zamu tashi wa ba'da 50 wa rubu'in aslama jinnu nasibina wa adu fa'lama. Wannan mataki da shi mai manzuma din da ya zo sai koma mana shekaru na haihuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga da ya ɗauke na magana akan me bayan annabtaka ko? Kaga da ana magana haihuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka da ana magana bayan annabtaka ko? To wannan ya koma can bayan haihuwar manzan Allah din. Sai ce wa ba'da 50, bayan manzan Allah ya kai shekara 50 kenan, shekara nawa kenan bayan annabtaka? Shekara 10. Mun fahimta? Wa rub'in da rabi, shekara 50 da rabi, ma'ana shekara 50 da wata 6. Aslama, wannan muka ɗauka zaga kaman aslama kan mutum biyu kenan ko? Amma nan aliful itlaq ake kiranta. Aliful itlaq ma'ana aslama jinnu nasibina. Jinnu nasibin wasu aljanu da nasibina suka musulunta a wannan shekara. Wa'adu fa'alama, sai suka koma garin su fa'alama. Ka salla haka. Wannan yana magana akan wannan aljanun da Allah ya ce wa in sarafna ilayka nafara min aljinn yastami'una alqur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin. Su ake magana ana. Kaga can ma Allah sai ce me lokacin da manzo ya gama karatu alqur'ani sai me sai suka juya suka koma zuwa ga mutane suna masa gargaɗi. Kaga ce idan mutum yana ilimi bai kamata ya shiru ba kenan, saboda ga aljanu ma daga jin karatu alqur'ani sun je sun kama da'awa, ba wa koya wasu qur'ani ba, sun saurara ne. Wannan kuma ya faru ne lokacin da manzon sallallahu ya tafi Ta'ifa. Mun fahimta? To da ya je suka ki karɓansa ya dawo. Da ya dawo yana hanyar dawo Makka sai ya zo wani gurin da ke da dabinai, na manta sunan gurin. To da ya zo wurin yana karatun Alƙur'ani sai waɗannan aljanu suka ji. Sai ce wannan karatu Alƙur'ani fa ya daidai da abin da muka ji na me na At-Taura wanda aka saka Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Suka musulunta, suka yi manzo Allah mubaya'a, suka koma wajen al'ummansu, suka je suka ci gaba da da'awa su ma. Mun fahimci wannan? Yace thumma ala Saudata amda aqdahu. Duk a wannan shekaran kenan. A wannan shekaran shekara 50 da rabi ɗin nan. Sannan kuma ya zartar da ɗauran aurensa da Sauda fi Ramadana, a watan Ramadan aka yi ɗauran auren Sauda. Thumma kana ba'dahu aqdu binati Siddiqi fi Shawwal. Sannan kuma bayan ɗauran auren Sauda sai kuma aka ɗaura auren Aisha ƴar Siddiq, ne ma'ana Siddiqa bintu Siddiq, sai aka ɗaura auren ta fi Shawwal, a watan Shawwal, watan da muke ciki kenan. Mun fahimta kenan bayan Khadija ta rasu radiyallahu anha sai aka ɗaura auren wa Saudatu bintu Zam'a, sannan sai nawa, sai na Aisha. Mun fahimci wannan? Sai Aisha an ɗaura aure ne amma ba tare ba, sai da aka je Madina sannan aka tare. Mun fahimta? Aka ce tazawwaja annabi sallallahu alaihi wasallam fi shahri Ramadan. Tazawwajaha annabi sallallahu alaihi wasallam fi shahri Ramadan kama jaa fi sirati al-Halbiyya wa fi shahri alladhi matat fihi Khadija wa huwa shahru Ramadan ba'da mautiha bi ayyamin tazawwaja Sauda bintu Zam'a. Shine ana bayan ya ta Khadija ta rasu, to a dai wannan watan ne je aure abannan Sauda bintu Zam'a kamar da muka ce. Bayan daura aurenta kuma sai na Aisha radiyallahu anha. Hadisi ya tabbata na Aisha din radiyallahu anha take ba labarin cewa manzo Allah sallallahu ya aure ta a watan Shawwal. Ya aure ta a watan Shawwal. Shine ga hadisin nan yace ya ba cikin Mustadrak na Hakim, yace anna Ibn Umar qala tazawwajaha, ma'ana yana magana akan Aisha, tazawwajaha Nabi sallallahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi Shawwal sana 10 min an-nubuwa qabla al-hijra bi 3 sinin. Ma'ana ya aure ta shekara 10 bayan annabtaka, kafin hijira da shekara 3. Wa arrasa biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi Shawwal ala ra'si 8 ashhurin min al-hijra. Sai kuma nan ya me ya tare ita a cikin kwanai a cikin Shawwal din, har yanzu a cikin Shawwal din, akan watanni 8 bayan hijira. Wa kanat yawmu yabnati okay na'am, wa kana yawma ibtana biha bintu 9 sinin. Ya kasance lokacin da ya tare ita tana yi shekara 9, kamar da muka sani cewa ya aure tana yi shekara 7 ko sai tare ita tana yi shekara 9. Wannan shine akan abin da ya shafi auren Aisha radiyallahu anha. Mun fahimta? Na'am. Yace wa ba'da 50 wa amin tali, wa ba'da 50 wa amin tali. Yanzu an ƙara samun mai kenan? Rabin shekara ne. Saboda ya ce shekara 50 da rabi, to sai ce bayan shekara 50 da shekara mai bi masa, 50 da shekara mai bi masa, mana an ƙara mai kenan? Rabin shekara. To bayan rabin shekara ya ce usriya bihi wa salawatu furidat khamsan bi 50 kama qad hufizat. Bayan shekara ta cika kenan daidai shekara 51, sai aka Isra'i da shi, aka farlanta salloli 50 a lokacin farkon farlantawan, kama qad hufizat, kamar da aka kiyaye. Ma'ana aka Isra'i da shi. Isra'i shine tafiyan da aka da shi daga Makka cikin dare zuwa Masjid al-Aqsa, wani shakira ne Isra'i. Mi'raj kuma shine su'uduhu ila mala ila sama'i sabi'a, shine hawa da aka yi da shi zuwa sama ta bakwai. A lokacin kuma ya tafi ne da rakiyar mala'ika Jibril. Kuma da aka je can sama ta bakwai, aka je Sidratul Muntaha, mala'ika Jibril ya ce shi na aka umurce shi da ya tsaya, amma manzo Allah ya ci gaba. Ubangiji ce mashi matso matso, ya matsa, aka ba shi farillan salloli guda 50, Kullun za a yi sallah guda 50 ne. Manzon sallah ya karɓo wannan salloli guda 50, yana dawowa ya haɗu da Annabi Musa. Annabi Musa ya ce masa, ka koma ka ce ma Ubangijinka al'umma ka ba za su iya bana kai, al'umman ka ba za su iya ba, ka je ka nemi ragi ga Ubangijinka. Haka ba gushe ba tsakanin Ubangiji da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Annabi Musa yana mai da manzon sallah zuwa ga Allah har aka mai da salloli suka koma guda biyar, amma darajar su ba a rage komai ba. Wannan shine rahama ta Allah subhanahu wataala. Abin da ya ce zai ba da a wani sallolin guda 50 da aka rage suka koma guda biyar, darajar na nan. In kai ɗaya za a baka lada, za a baka mai darajar ta ya kai na wancan guda 10. In kai guda biyar, daraja kamar nawa kenan? Kamar 50 ɗin can da aka fara farlantawa. Malam Usman, kamar ana na kamar Zainab yau ga nan tana da yawa. An fahimta? Saboda haka qala Ibn Kathir: فرض الله سبحانه وتعالى على عبده محمد صلى الله عليه وسلم وعلى أمته صلوات ليلة إذن 50 صلاة. Ma'ana yake cewa a wannan daren da aka Isra'i da Miraji da shi an farlanta salloli guda 50 ne fi kulli yawmin wa layla, a dukkan cikin yini da dare. Thumma lam yazal ko yatakhallaf baina Musa wa baina rabbih azza wa jalla hatta wada'aha ar-rabb subhanahu wa ta'ala ko azza wa jalla wa lahu alhamdu wal minna ila khamsa, wa qala hiya khamsa wa hiya 50 al-hasana bi ashri amsalha. Shine abin da muka karanta kenan muka fasara da Hausa. Shine bai gushe ba yana kai da kuma tsakanin Allah da Annabi Musa, yana cewa je ka a rage, je ka a rage, har kamar su guda biyar, amma tare da hakan kuma darajar suna nan me tare da girma ga Allah subhanahu wa ta'ala, godiya ta tabbata ga Allah da kuma minna kyauta ya mai da ta guda biyar, amma kuma suna nan guda 50 ta ɓangaren lada. Muna tare? Sai ya ce wal bai'atul ula ma 12 min ahli taibatin kama qad dhukira. A wannan shekaran dai har yanzu wal bai'atul ula akai bai'a, ma'ana akai mubaya'an da mutanen Makka wa Madina suka zo aikin haji irin wannan kiran jahiliya a lokacin. Sun zo aikin haji sai suka ga manzon sallallahu sai ya zo me suka ya sa musu irin da zai zo su gana, suka gana suka zo suka mai bai'a, ma'ana suka mai mubaya'a ma 12 tare da mutane guda 12 min ahli taibati, daga cikin mutanen Taiba, ma'ana Madina kenan, kama qad zikira, kamar da aka ambata. An fahimta? Sunan Madina Taiba. Hadisi ya zo wanda Tabarani ya fitar da shi fi Mu'jam al-Kabir, yake cewa inna Allah azza wa jalla amarani an usammiya al-madinata Taiba. Allah subhanahu wa ta'ala ya umurce ni da in kira Madina suna Taiba. Da sunanta Yathriba ko haka da ake karanta a jahiliya. In ce wanda ce Yathriba ya ce Taiba Taiba ko so nawa, kamar so shida ne ko so bakwai, so bakwai ne ko so uku, na manta. Sai ba sai inganci shi ba. Qala Abubakar Baba. A wata ruwaya wancan na makaranto ruwaya ne ta Jabir bin Abdullah. Akwai ruwaya kuma wanda Muslim ya fitar da shi, shi ma dai an Jabir bin Samra yake cewa qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu inna Allah ta'ala samma al-madinata Tayyiba wa Taba. Yace yuqalu laha Tayyiba wa Taba min at-tayyib wa hiya ar-ra'iha al-hasana lil husni ra'ihatu ko turbatiha. Ma'ana an kira ta da wannan suna saboda daɗin ƙanshin ƙasar Madina ma. An fahimta wurin da in ka je kai ka je kaman kaka dawo kenan. Allah ya kiyaye. Kaga ba mu taɓa zuwa ba, amma mutane sun ba da labari da yawa cewa Makka wai Madina in ka je to kamar kar ka dawo. Mun fahimci wannan? Saboda haka wannan shi da sunan Madina, Taiba. Yanzu mun gama wannan shekaran kenan. Shekara 60 51 abin da ya faru kenan bayan annabtaka, ko mu ce bayan haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'da 52 ata, bayan shekara 51 da biyu sun zo. Okay, bayan shekara 52 ata 70 fil mawsimi hada sabata.
Sai kuma wasu 70, mutane 70 fil mausimi, a cikin mausimil hajji suka zo aikin hajji su ma, haza sabata, shi ma ya tabbata min ɗaibatin fa baya'u thumma hajar. Fa baya'u nan ne magana na sai ɗaya. Mana wasu bayan shekara manzala 52 ya zo, sai mutane 70 daga cikin mutanen Madina suka zo su ma aikin haji, su ma suka yi mubaya'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimta? To wani shakira bai'atu thaniya kenan ko al abannan, ko a ce bai'atul aqabatu thaniya, haka suke cewa. Ma'ana mutane guda 50, guda 70 suka zo su kuma wannan. In kana ni baya an sa mutane nawa kenan? 82. Mutane 82 sun musulunta a Madina, daga Madina kai sun zo, wani suka zo suka musulunta hannun manzan Allah kenan kai tsaye. Su kuma suka je suka ci gaba da da'awa, su ma ba su tsaya ba. Yasa da'awa ana za ka mutane suna kallon da'awa wai kamar wai sai ka zama malami. Kuskure ne. Kana sanin cewa wannan hadisi daidai ne kun mutane ba sa bi, to ka fara da'awa fa a dawo kan hadisin nan. Kana ganin cewa wannan abun ba daidai ba ne, an samu aya ko hadisi, wajibi ne ka faɗa kada mutane wannan abun ba daidai ba ne. Wannan shine addinin Allah. Yanzu mun ga magana kan aljanu go, kana ji Allah faɗi cewa sauraron Qur'ani suka ji, sun yastami'una alqur'ana, ba an ce ta'allamul qur'ana ba wa jama'a ku ji da kyau, sun saurari Qur'ani ne da suka koma kuma wallau ila qawmihim munzirin. Wanda ya bace salafiya shi sai ga kawai sai ya zama babban malami da awa ne, ba sai ka zama babban malami ba. Inda sai mutum ya zama babban malami zai da abu da yanzu muna can muna ta bacci, ina ga da yanzu ma ban zo nan bakila ko sallan ma ko limancin ba za mu yi ba. Mun fahimta? Saboda ai ba mu kai malanta ba, amma dai abin da ka sani ko da aya ɗaya ka sani ka sanar da al'umma ko shikenan, ballighu anni walau aya. Manzala ce ka isar da sako daga gare ni ko da aya ɗaya ne. An gama ko ba gama ba? Kada ka da yan tabligh, shi dan tabligh tunda dai ya san cewa ballighu anni walau aya, ko ƙarya zai ƙara da shi ba ruwan shi. Kuma mutum zai musulunta yanzu a ce tashi kai wa'azi kai nasiha, ba zai nasiha kawai ba, tashi nasiha. Kamar da Sheikh Abdullahi bin Abdurrahim Bukhari ya kawo, yake cewa wai wani mutum ya musulunta ka ce qum qul shay, tashi ka ce wani abu, shi ma za a kula ya ce qul qul qum qul shay, ta ce ha ha fa bakan nas, wai ha ha ya ce kuma da suka mun kuka, wai ya kawo irin yayi wa'azi abin da zai iya ba wannan ba. An fahimta? Ya zama kan Qur'ani da hadisi. Ka san Qur'ani, fasarar Fatiha ka iya, me yake kai mutane nasiha akan shi? Babu laifi. Mun fahimta? Ka yi fasara mai kyau na Fatiha, fasara ma al'umma. Qul huwallahu ahad ka iya, fasara ma al'umma. Mun fahimta? To wannan shine su ma suka tafi suka ta da'awa. To bayan sun yi ta da'awa waɗannan mutanen, sai addini ya yawaita a Madina, mutane suna ta musulunta a Madina. Sannan sai ga cewa to yanzu Madina ita ce ta dace da mutane su hijira. Kaga dama garin Najashi an san cewa mutum ne mutumin kirki, bai da cutar da al'umma ba. Yasa aka ce me ai hijira zuwa gare shi. Kuma shi ma hijiran abin da ya faru ya faru da mu kawo ba a cikin tarihin shi a can da muka zo kan matsala ya kamata mu kawo ko abin da ya faru, aka aika da su Amr bin As kafin musulunta su je su kai mana Najashi hadiya, kyauta mai yawa, saboda ya maido da su waɗannan mutane. Da ƙarshe suka ce mashi ai waɗannan mutane suna zagin Annabi Isa, suna cin mutuncin shi, suna kaza suna kaza. Ya ce to inda shi ba mahaukaci ba ne, ka san da mahaukaci ne zai ce to shikenan aje a kore su, a ce a kira su su ma su faɗi abin da yake a zuciyarsu. Aka kira su, aka sa Ja'far bin Abi Talib, dan uwa Ali bin Abi Talib kenan, ya zo yayi karatu Alqur'ani kan ta suratul Maryam. Najashi kun ba jahili ba ne, yaji abin da aka karanta ya ce to ai wannan ya daidai da abin da Isa ya zo shi, na zaki ga Annabi Isa wannan. Wannan shine abin da muka sani mu a cikin ilimin addini. Saboda ka ba zaki a wajen Annabi Isa, mu ma abin da muka kudurta kenan a rayuwar mu. Shikenan aka samu ne al'umma kawai da ƙarshe Najashi ma ya musulunta. Mun fahimta? Sai aka wuce wannan. To sai kuma yanzu ga Madina, kaga yanzu an sami Habasha, an sami kwanciyar hankali. Ina ne Habasha? Habasha tana cikin ina ne? African country, amma ka ga alhamdulillah, Allahu akbar. Sai gashi kuma an hijira zuwa gare ta. To yanzu an samu Madina, an samu musulunci a Madina, sai ya ce sun mahajar. Ma'ana sai manzo Allah ya hijira Makkata yawmul ithnain min shahri Safar.
Sai manzon ya hijira daga Makka zuwa ina? Zuwa Madina kenan. Wani rana? Ranar Litini a cikin shahar Safar. Shahar Safar. Shahar Safar watan nawa kenan? Watan biyu ko? Al-Muharram, Safar. Wata na biyu ko? Manzala ya hijira zuwa ina? Zuwa Makka. Ai zuwa Madina, Malaysia. Kamar yadda malamai suka hakaito mana tarihin yana dan tsawo, misali zamu yi yanke ne saboda lokacin da manzon ya ga musulunci ya yawaita a can Madina, sai umarni da musulmai su hijira, wasu musulmai suke Makka din wanda ba su hijira zuwa ina ba, zuwa Habasha bai ce su hijira zuwa Makka. Haka mutane suka dinga fita a ɓoye, suna fita zuwa Madina, suna hita a ɓoye sai su tafi Madina. Haka aka yi ta. Idan kuma ka samu rashin sa'a sai mutum ya musulunta zai hijira, sai a kama shi, a riƙe shi, a cigaba da azabtar da shi. To shi ma manzon yana son ya hijira, ga mutane sun watse, wanda suka saura a cikin Madina daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai Abubakar, sai Aliyu da sauran wasu daga cikin sahabbai, su suka saura a Madina, babu wasu mutane su a Makka kai, babu wasu mutane sosai. To amma manzon sallallahu kusan ba zai hijira ba, sai Allah ya ce mai kai hijira, saboda kai ya zo ya hijira yayi irin nawa Yunus ibn Matta, kada hijira irin na Yunus ba tare da an mai izini ba ya bana. To shi kuma Abubakar ya jira shi saboda me? Saboda ya zamo shine abokin tafiya. Mun fahimta? Saboda haka lokacin da Allah ya mai izini ya tafi, Qurayshawa sun je sun yi mitin. Abu Jahal ya ba da wata shawara cewa abin da ya kamata mu yi, kun ga yanzu abin da za mu yi shine a zo a tara matasa samari masu jin ƙarfi, kowace ƙabila daga cikin ƙabilan Qurayshawa kowace ta ciro saurayi ƙarƙarfa guda ɗaya ta bada. Ya aka da samarin nan gaba ɗaya su zo su je gidan manzo sanan su mai dukan mutum ɗaya kawai, ma'ana mai sara ɗaya kawai. In za a sara takobi ne kowa ya sara a tare gaba ɗaya, kaga ba za ce ga wanda ya kashe shi, ya dace duka aka kashe shi. Ya ce in aka yi haka kaga Qurayshawa Abdulmanaf za su me sai dai su nemi diyya daga Qurayshawa, ba za su aka kashe Qurayshawa saboda wannan abun ba. Misali mutane suka eh wannan shawaran yayi gaskiya, abin da ya kamata a yi kenan. Shikenan an tara samarin nan gaba da suka tafi ƙofar gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka tare suna jiran yazo. Malaika Jibril mai wahayi cewa kare kwana a gida, kare kwana a gidansa. Saboda haka sai ya sa Ali bin Abi Talib shi zai kwanta a bana ɗinsa. To lokacin da zai fito daga gidan sai bacci ya kama su duka gaba ɗaya. Haka manzo ya zo da ɗiban ƙasa yana zuba musu a fuskokinsu, a ido, a kawukansu, yana zuba musu ƙasa, sai ya zama ƙasa gaba ɗaya suka farka suka ga sunan duk fuskansu da ƙasa. Ya fita suka je gida Abubakar Siddiq, suka fita da abannan da Abubakar Siddiq. Dama sun sa wani bawa Allah, me ya sunan shi, Abdullahi, nan na ga ya kawo shi, Abdullahi bin Uraiqit, yawa gashi nan, Abdullahi bin Uraiqit sun sanya shi shine dama wanda yake masanin hanyar Madina, gwani ne in dai wajen nuna hanyar Madina ne, shi gwani ne. Suka sanya shi ne zai nuna musu hanya. To amma alƙawarin da suka yi, za su kwana, za su zama a kogin Thawr, a banan kogon Thawr. Da suka je kogon Thawr za su yi kwana uku. Me dalilin kwana uku a cikin kogon Thawr? Saboda ƙwarai shawara su dinga kai da komo suna neman su, ya kai kwana uku ga kafa zai rage, za ta ma yi su har ma sun wuce. Shi ne sai suka shiga cikin kogon Thawr, sai suka zauna a ciki har kwana uku. Inda Ibn Kathir ya kawo cikin littafin da nake karantawa, wannan fusul ɗin da shi malam ya mana mene, ya mana talhisin sa ko ijazin sa, shine yake cewa malamai suka ce har aka samu wasu wata ruwayan yadda malaman tarihi suke cewa aka sami gizo-gizo ya zo ya yi yana a wurin, saboda kar ma a game a ga alamar cewa mutane ma sun shiga. Aka samu wasu kuma tsuntsaye guda biyu, wai tsuntsaye kai wasu tantabaru suka zo su ma suka yi suka yi sheƙa. Ini kaga da an zo an gani da aka ga cewa eh to ga sheƙa ga abana, in mutane sun shiga ya kamata su yayi waɗannan abubuwa. To Quraisha suka suna nema har suka zo bakin kogi, gabanin kogon. Abubakar su daina ganin kafafun sai ya ce ya manzo Allah, da ɗaya ba zai diba Ƙasan kafansa zai waye ganin mu, yace Abubakar, ya Abubakar, me abana ɗinka da mutanen biyu wanda Allah shine na uku su? An fahimta? Shine Allah yake faɗa cikin abana idh yaqulu sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana fa anzala sakinatahu ala rasuli wa haka zuwa ƙarshe. Mun fahimta? To saboda haka wannan daga baya suka fito, a kafin su fito kai akwai wani makiyayi na Abubakar Siddiq wanda ke kiwon dabbobi Abubakar Siddiq, sunan shi Amir bin Fuhaira. Abubakar Siddiq ya ce mashi dinga zuwa da dabbobi yana kiwo a wurin, sai yana dinga ba su nono. Mun fahimta? Ita kuma Asma bintu Abubakar, ita kuma radiyallahu anha, ita kuma ce take zuwa da abinci, ta ɗauko abinci ta kawo ma su Abubakar Siddiq a cikin kogon Thawr. Shi kuma Abdurrahman bin Abubakar, Abdurrahman bin Abubakar shi ke tasowa shi kuma daga Makka ya zo ya ba su labarin abin da Qurayshawa suka yanke. Idan Qurayshawa sun yanke wani abu, shi na ciki yana mai ya zamo yana mai yana sauraron abin da Qurayshawa suka yanke, sai je ya gaya musu. Mun fahimta? Haka aka raba ayyuka. Haka aka raba ayyuka. To suna cikin ta bayan sun fito sun fara tafiya zuwa Madina. Sai wani mutum da ake cewa Suraqa. Zan Suraqa ko? Wani Suraqa bin Malik. Sai ya ji labarin Qurayshawa sun yanki cewa duk wanda ya zo da ɗaya daga cikinsu, ko dai ya zo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya zo da Abubakar, ko ya zo su gaba ɗaya, ma'ana ya kamo su ya dawo da su Makka, za a mai kyauta mai ɗimbin yawa. Suraqa ɗin nan ya ji labari, an fahimta, ya ji labari ya ko taho. Suraqa bin Malik ya taho kan hanya yana biye da su, kuma Allah ya sa sai gashi ya ga su. Abubakar Siddiq yana yawan waigi saboda kar a samu mutane su biyo hanyar su zo su same su. Mun fahimta? To daga ƙarshe wani sana karatu Alƙur'ani, wannan mutumin ya zo yana jin karatun Alƙur'ani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji alaman cewa gashi ne nabi su manzo Allah mai addu'a, yayi addu'a kansa, sai kafafuwan raƙubanan dokinsa ya kafe daga ƙasa, bai zai iya tafiya ba. To da ya ga wannan sai ga alaman cewa to lallai fa an samu matsala. Sai ya ce masu lallai addu'an ku ta same ni, saboda kai ma addu'a mai kyau. Wani sai ya mai addu'a kuma kyakkyawa, kafan suka fita, kafan shi kuma suka kafan raƙumin suka koma lafiya. Ya ce to ku rubuta man littafi. Aka rubuta mai wani sako, ya tafi zuwa ga al'ummansa, ya je ya yi masu da'awa su ma. Lokacin da aka zo hajjatul wada, ya dawo da wani abin da aka rubuta mai, wani takardar da aka rubuta mai ya dawo da ita, yana mai imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine dan takaitaccen bayani akan tafiyan da aka yi daga Makka zuwa ina? Zuwa Madina. Mun fahimta? Yace fa jaa taibatar rida yaqina id kammala thalatha wal khamsina. Sai yazo taibatar rida, yazo Madina yardajiya, yaqina da yaqini, wannan yaqini ne ba wani kunkunto akan wannan. A yaushe? Id kammala thalatha wal khamsina, ya zo lokacin da ya cika shekara 53. Ya shiga cikin Madina lokacin da ya cika shekara 53, fi yawmin ithnaini wa dama fiha 10 sinina kumla nahkiha. Yace fi yawmin ithnain, shi ma ranar Litinin, kamar mun ji hadisi dama ko mun ji asali na Abdullah bin Abbas ko cewa an haifi manzon sallallahu ranar Litinin, ya shiga, an aiko shi ranar Litinin, ya shiga Madina ranar Litinin, kuma ya cika ranar Litinin. Mun fahimci wannan? Na'am. Wadama fiha, ya doge mana ya ci gaba da rayuwa a cikinta 10 sinina, shekara 20, wai shekara 10, kummila nahkiha, ya cika nahkiha. Muna abana ɗinka, muna kawo maka labari, mana an cika labarin shekarunsu kenan gaba ɗaya. In ka haɗa su gaba ɗaya da wancan 53 ga 10, ya tashi nawa kenan? 63. Mun fahimta? To shi ma shigansa Madina, kamar da ya tabbata manzon ya sauka a Quba ne. Ya sauka a Quba. Da ya sauka a Quba ya gina masallaci, sai kuma ya tafi ya karasa Madina, saboda Babu wani nisa da ita da Madina ko shine gina wannan masallacin da ake kira Masjidin Usisa ala Taqwa, wanda za cikin suratul Tauba. To da ya gina wannan masallacin sai ya tafi hanyar Madina, ya shiga cikin Quba ranar Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, sai ya tafi daga hanyar Madina, zai karasa Madina. To sai Juma'a washi wai abannan ranar Juma'a, kamar ranar Juma'a ne ya bar Quba din, ban manta ba, ba ranar Litinin ba, ranar Alhamis ba. To yana cikin tafiya sai zawali ya same shi akan hanya, ma'ana zawalin shams, rana ta karkata akan hanya, sai sauka yayi sallan Juma'a. Ita ce sallan Juma'a ta farko wanda yayi. A ina yayi ta? Akan hanyar shiga Madina. Da ya shiga Madina kuma ya zauna a gidan Abu Ayyub al-Ansari, wanda ya rawaito mana hadisin sitti Shawwal. A garka abin da ya gashi ma cikin Shawwal ko ga shi ma shi ya rawaito hadisin sitti Shawwal. Kar a manta da wannan azumi, wanda bai kammala ba ya kamata ya kammala. An fahimta? Hadith ya tabbata na Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu yake cewa qala, ya ce unzila ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala wa huwa ibn 40 fa makatha bi Makka 13 sana. Yayi zama a Makka shekara 13, ma'ana bayan annabtaka kenan. Thumma umira bil hijra, sai aka masa umarni da hijira, fa hajar ila al Madina, ya tafi zuwa Madina, fa makatha fiha 10 sinin, ya zauna cikin Madina ita ma shekara 10. Thumma tuwfiya sallallahu alaihi wasallam, daga nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, ya cika. Mun fahimta? Kaga shine yake cewa mene? Wadama fiha 10 sinina kummila nahkiha. Ma'ana ya cika sauran shekarunsa a garin Madina, wannan muke hakaito maka ita gaba ɗaya. Mun fahimci wannan? Yanzu wannan ya gama mana bayani akan yanayin da aka hijira da shiga Madina kenan gaba ɗaya. Yanzu kuma zai koma tarihi, zai koma bayan hijira. Mun fahimta? Tarihi zai koma bayan hijira, wanda shine kuma Umar radiyallahu anhu yake cewa a sanya shi ya zamo tarihi na kwanan wata. A ce abu kaza ya faru bayan hijiran manzo sallallahu da kaza, abu kaza ya faru bayan hijiran manzo da kaza, kamar da muke faɗi idan mun zo karatu ma ko mu ce yau ranan kaza ga watan kaza shekara 1000 da kaza haka. To Umar ne ya sanya wannan ya zamo cikin tsari na me, na tarihi. Muna tare jama'a? To shi ma nan sai yanzu tarihi zai koma bayan hijira. Sai ce akmala fil ula salatul hadari. Mun ji a can an ba mu labarin cewa an farlanta sallah, an ba ga mana kawai nawa ake ba. A lokacin sallah ana yin sallah raka'a biyu ne a halin tafiya da halin zaman gida. In kana tafiya raka'a biyu da zaka yi azhar raka'a biyu, la'asar raka'a biyu, magriba raka'a biyu, isha'i raka'a biyu, asbahi ma raka'a biyu. Haka mazaunin gida da matafi duka. Mun fahimta? To amma bayan an hijira, to shekara ta farko bayan hijiran nan ya ce akmala fil ula, ya cika a cikin shekara ta farko, ya cika salatul hadari, sahiya a banan sallah ta mazaunin gida, an cika su koma cikakku. Isha'i raka'a huɗu, magariba raka'a uku, ko la'asar raka'a huɗu, azhar raka'a huɗu, asuba ita kuma ta zauna a haka. Amma a cikin halin tafiya fa suna na raka'an su biyu, sai magariba ne ɗaya take a halin ta ita kuma. Mun fahimci wannan? Za mu karanta asali insha Allah. To akmala fil ula salatul hadar, ya cika sallan mahalacci mazaunin gida a cikin shekara ta farko. Min ba'di ma jamma fasma khabari, bayan yayi sallan juma'a fasma ka sani khabari, wannan labarin nake baka, mana ka saurara wannan abu nake baka labari. Mun fahimta? Ana Aisha radhiyallahu anha qalat, ya ce furidat, tace furidatu salatu rak'atayn. A lokacin aka farlanta sallah, an farlanta ta ne raka'a biyu. Thumma hajara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai manzon sallallahu ya hijira, wa furidat arba'an wa turikat salatu safari ala al-ula. Sai aka farlanta salloli da suke da me raka'a huɗu huɗu da uku kenan. Mun fahimta? Aka farlanta su a halin mazaunin gida zai yi su a haka cikakkun su. Amma ta ce mai wa turikat salatu safari ala al-ula, sai aka ƙyale sallan matafi akan halin farko. Muna fahimta hadisin nan? Ba na ka ƙyale sallan Matafi a halin farko shine raka'a biyu kenan. Sai dai sallar magriba ita ce take amma halin ta ita ma, saboda ba a yin kasaru. Fahimna hada jama'a? Fahimna hada? Na'am. Bayan ya sallar juma'a ya ce ku saurari wannan labari. Wannan shine abin da aka ruwaito. Thumma banal masjida fi Quba'i, sannan sai gina masallaci a cikin Quba, wa masjidil Madinatul Garra'i, da kuma masallaci na Madina wanda take Garra, ma'ana wanda take kyakkyawa kenan za mu ce ko koriya ko. Ma'ana gina masallacin Quba shine farkon masallacin da ya fara ginawa, kamar da muka bayani da ko a taƙaice. Sannan daga baya ya abannan shine gashi nan aka ce nazala inda Kulthum bin al-Hadam, ya sauka a garin Quba ko a Quba a wurin Kulthum bin Hadam, a wurin shi sauka. Wa qama sallallahu alaihi wasallam bi Quba'i al-ithnain wa thulatha'i wal arba'a wal khamis, wa assasa masjida Quba, thumma alladhi nazala fihi qawluhu alladhi nazala fihi masjidun usisa ala taqwa. Gashi nan duk magana muka kawo azumi ya zo har ranar Litinin, har ranar Alhamis. Wannan masallaci na Quba kamar da muka suna da falala masu ɗimbiya. Daga ciki manzon sallallahu ya ce me man kharaja hatta ya'tiya masjidal Quba, ya ce duk wanda ya fito daga gida ya tafi masallaci yana nufin masallacin Quba, fa yusalli fihi kana ka adali umratin, sai taso ya zo masallacin Quba yayi sallah a cikin sa kaman yayi daidai da umra. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'ti masjida Quba'in rakiban wa mashiyan fa yusalli fihi rak'atayn. Kuma nan ya kasance yana tahowa zuwa masallacin Quba yana halin sama kan abin hawa ko kuma yana ma tafiya ƙasa, yana zuwa ya zo ya salla raka'a biyu a cikin sa. Mun fahimta? Wancan na farko rawahu Hakim, wannan kuma na biyu rawahu Muslim. Mun fahimta? Wannan shine falala akan falalan masallacin Quba. Shi kuma masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar da muka sani hadisi ya tabbata na Abu Huraira wanda Imam Muslim ya fita da shi, yake cewa salatun fi masjidi hada khairun min alfi salatin fi ghairihi min al-masajid illa al-masjid al-haram. Yin sallah a cikin wani masallaci na daidai da yin sallah 1000 a cikin wani masallaci, amma banda masallacin haramin Makka. An fahimta? Kaga abin da muke gogoriyo kenan. Wannan shine abin da muke ma wanda suke zuwa jami'ar Islamiyya gaba shi kenan. Ba karatun kawai ba, hatta ma sallar da suke a masallacin Madina, wannan muna gibda da shi sosai wallahi, domin sun mana fincin kawai jama'a. An fahimta? Ina ma a ce mu ma mu je ka zauna Madina kai shekara 20. To ga 'yan Najeriya ai ba san fincin kawai da kai ma 'yan Najeriya ba. An fahimta? Ko mu ce 'yan wasu wurare da ba su taɓa zuwa Madina ba, saboda ba 'yan Najeriya ne kaɗai ba. Amma na buga misali da Najeriya saboda ce ƙasar mu ko. To yin sallah wani masallacin ya fi sallah 1000. Sallah ɗaya ƙwal, la ilaha illallah. Mutum ya samu ya sallah 1000 a masallacin Madina. Ai ina ga ai kila sai dai mutum ya mutu bai kamo wannan falalan ba, wanda bai taɓa zuwa ba. Allah ya kiyaye. Amma za ga irin 'yan sururiya da sauransu ba su zuwa wannan karatukan da ake a masallacin nan. Na saboda ai malaman su ba su kai wannan matakin ba. Ba za ba su dama su yi karatu a masallacin manzo Allah saboda in za su yi karatu masallacin manzo Allah dole a karanta da sunna. To su suna karantarwa a ɓoye ne, ba sa yi a bayyane. Saboda haka masallatai na masallacin Makka da Madina za ga ba su da wani katabusa kai. Saboda suna karantar mutane a majalisi ne na ɓoye, za su suna karantar da su bidiyoyi suke koyar da su. Idan za ga mutum har ya dawo bai ma jin shauƙi na masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda an nuna mishi duk jagororin mutanen banza ne. An fahimta? An riga ce da mai shauƙin masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimci wannan? Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gina wannan masallaci mai albarka wanda ya faɗi wannan falala nasa. Wannan hadisi ma tabbata na Abu Huraira radiyallahu anhu yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam qala ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Manzo Allah ce abin da ke tsakanin gidana da minbari na, tsakanin minbari da gida, to dausayi daga cikin dausayin aljanna. Dausayi ne daga cikin dausayin aljanna.
Sai ya ce wa minbari ala haudi, shi kuma minbari na yana kan tafkina. Mun fahimci wannan? Ana gidan daga masallacin manzo zuwa abin nan dausayi ne daga cikin dausayin aljanna, wani ɓangare ne daga cikin dausayin aljanna. Shi kuma mumbar manzo yana kan tafki na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu sha in Allah ya. Mun fahimci wannan? Yana kansa ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya samu sha wannan ruwan tafki mai albarka. Wannan shi dai manzo Allah. To ka je masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanda ya samu wannan farala. Kaga masallacin Qudus, tare da cewa annabawa da yawa sun jagoranci a wannan masallacin, amma bai kai masallacin manzo Allah ba. Shi ne masallaci na uku a duniya, bayan masallacin Makka sai masallacin Madina, sannan sai masallacin Qudus. Su ne kuma masallacin za ka iya nika gari daga duk inda kake, daga ƙasanka har can, ka je ka ne, ka je ka yi bauta, ko ba na wai ba ma don umra kaɗai ba. Misali a ce yau ka yi taɓa yin umra ko ka yi umra, kawai ka zo Najeriya kuma ka ce bari in je kawai masallacin Makka in je in yi sallah, ba ka da laifi. Haka masallacin Madina, haka masallacin Qudus ma ba ka da laifi. Amma mutum ba zai tashi daga nan ya ce ya tafi Kaulaha ba, shi wannan ma ziyaran kabari ma. Manzo ya ce kar ku tsawananta tafiya sai masallatai guda uku kawai: masallacin Madina, masallacin Makka, sai masallacin Madina, sai masallacin Aqsa. Wannan su ne zaka iya tsananin tafiya a kansu. Amma tsananin tafiya kaga yanzu mutane ma sun daina tsananin tafiya zuwa masallacin Makka da Madina, suna tsananin tafiya zuwa ina? Zuwa Kaulaha. Ɗan ɗariƙa kenan. Su kuma ɗan ɗariƙa ko ƴan Shi'a, su kuma suna tsananin tafiya zuwa ina? Karbala ko Iran, matattara ƴan Shi'a. Can suke tsananin tafiya, ba za su je Makka ba. An kaka sun je Makka, sun je su yi ta'addanci ne mafi yawa. Sai aka ɗan ba su da ilimi daga cikin su, wanda su dama suna ɗan bi ne kamar aikin nan, za ka ganin sun je aikin haji, su yi aikin haji a agama. Amma mafi yawa yanzu shekarun da aka zo aka samu matsalar nan, aka samu matsalar nan, mutane suka mutu da yawan nan, duk su suka yi sanadiyya, ƴan Shi'a ne, da ƴan Shi'a ne suka yi sanadiyya. Abu dama sun je ne su yi me, sai su yi ta'addanci ne, kuma sun yi. Wanda Allah ya ce fa wa man yurid fihi bi ilhadin nuziquhu min azabin alim. Duk wanda ya ji kawai zan iya zuwa masallacin Makka in yi ta'addanci, yana jin haka a zuciyar shi, Allah ya ce wallahi sai an danna mai azaba. Ba wai yayi ba, ya ji kawai a zuciyar shi ya darso, sai Allah mai azaba. Kaga dan shi ya bani kenan, saboda shi yana ganin zai tare bom a can, zai iya duk abin da za a yi a can. Allah ya kiyaye. Yace thumma bana min hawlihi masakina, daga nan sai masallan ya gina gidaje a gefen masallacin. Thumma ata min ba'du fi hadhihi sana aqallu min nisfi alladhina safaru ila bilad al-hubshi hina hajaru. Sannan bayan manzon ya gina masallacin, ya gina waɗannan wabannan gidaje a gefen sa, sannan sai thumma ata min ba'du fi hadha sana, bayan wannan shekara, bayan shekara ɗaya kenan ko da hijira kenan, cikin shekara na biyu da hijira, sai aqallu min nisfi alladhina hajaru wa safaru ila bilal hubshi, sai ƙasa da rabin waɗanda suka yi tafiya zuwa ga ƙasan Habasha hina hajaru, lokacin suka hijira, ata suka zo. Kun fahimci abin? Sun ma'ata, to ata ɗin nan shi za ka ɗauko shi daga ƙarshe ko? Ƙasa da rabin waɗanda suka yi tafiya zuwa ƙasan Habasha lokacin suka hijira sai suka zo bayan shekara biyu da bayan hijira kenan, shekara ta biyu kenan bayan hijira ta shiga kenan, sai suka dawo kaɗan waɗanda suka rabi ba. Muna tare jama'a? Sai suka dawo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fahimna hada jama'a? Na'am. Wa fihi akha ashraf al-akhyari bainal muhajirin wal ansari. A cikin wannan shekaran dai shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sanya ƴan uwantaka tsakanin sahabbansa, tsakanin muhajirai da Ansarawa. Ya sanya ƴan uwantaka tsakanin su, ya ce kai wani da wani ga dan uwanka wani, jika. Su je gida, in mutum da mata biyu, ce to zaɓa ɗaya daga cikinsu in sakan maka. Sai ya zaɓa, ce to ka zaɓi wani ɓangare ke so a gidan, ban maka da kai da iyalinka.
Ɗauko dukiyansa ce a raba tsakiya, kai ka ɗauki rabi, ɗauki rabi. An fahimta? Haka aka yi ‘yan uwantaka tsakani. Wani shi ne abin aka musulunci, ‘yan uwa. Amma yanzu za ka ba a san irin wannan. Mun fahimta? Ba a irin wannan. Ba wani nufin wai ka saki matanka wani abu na ba, a'a, ‘yan uwantaka ɗin da ake cewa ‘yan uwantaka ba a iya wannan. An fahimta? Ai magana cewa ka saki matanka wani abu, ai wannan ya wuce yanzu. An wuce wannan. Musulmai ne muke da suna ba su da aure misali. Amma wancan lokacin ba musulmai da yawa. Kuma in ma musulman suna ma da yawa ma ina kuɗin auren wani a Makkan fa ana tsaran shi haka nan zai ji ya bar dukiyar dole, yana ganin kamar za a ƙyale shi, saboda ƙyale shi zai ci ya bar muku dukiya sai ya wuce. Shanu na rasu haka ba za a koro shanun ba, haka zai ci ya bar musu saboda su ƙyale shi dai hijira. Mun fahimta? To ina kuɗin auren? Mun fahimci wannan? To abin da kai kenan shi sa muna da san ƴan uwantaka tsakanin muhajirai da Ansarawa. Ya kamata a dinga ƴan uwantaka.
Gaskiya.
Ɗan uwa musulmi ya fi ɗan uwa na jini. Matuƙar ɗan uwa na jini ba musulmi ba ne ko kuma ba Ahlus sunna ba ne. Ɗan uwanka musulmi ya fi shi. Saboda wannan ya tada kura tashar kiyama, shi kuma wancan gidansa daban. In ma ka zo kana san shi aka tara kai tare shi kai asara ne. Ko ba ka ba? Almar'u ma man habba yawmal qiyama. Mutum ya tare da yake so ran tashar kiyama. Idan ɗan uwanka kana san shi saboda kawai wani abu naka na jini ko wani abu nan wani babu gaskiya a ciki, ai mutum ya asara rayuwarsa. Yasa duk wani menene nuna mai ake cewa kabilanci da ake yi kuskure ne. Nuna kabilanci kuskure ne. Ko Balarabe ya zo ce shi yana ta Larabawa saboda Larabawa ne yan uwan shi, saboda ai yan uwan manzo Allah ne, duka ga ba musulunci yayi ba. Musulunci shine ce yana san musulmai wanda suke bin Allah, shine yayi musulunci. Mun fahimta? Yawwa. Tare kuma hakan ba za a cire musu falalansu ba. Ce Qur'ani ya saukar da yaransu, an aiko annabi daga cikin yaransu da sauransu, amma ba za su fi mu daraja ba sai in sun yi me, sun fi mu imani. La fadla li arabiyyin ala ajamiyyin illa bi taqwa. Ba fifiko tsakanin Balarabe da ba ajami sai da tsoron Allah. Amma yau za ka mu ma karan kamu a cikin Najeriya kamar mutane su Barnawi, albarnawi, mutanen Borno, kaga su dole ba babbar bare ba, menene biri ne ko wa Fulani kuma mutanen su Alkandawi.
Ba biri ake ce, kirdi.
Eh, shi ne ai biri ne ai da Hausa kenan.
Arne kenan.
Eh, to ai asali biri ne. Okay, da yaran ku kenan haka su ma'anar shi arne?
Kirdi ba arne.
To amma aza ko suna nufin kirt biri kenan.
Arne arne.
Abin ma yayi yawa kenan.
Inna Allah ta kaji ko? Sannan su kuma Fulani su ce me? Sai kado. Su ma suka ce kado shi ma kaman mutumin banza ko kafiri shi ma suke nufi ai. Bahaushe kuma ya ce kabila. Kabila ne ko ce maka tuwo be. Ko ba ka ba? Dukkan wannan kabilanci ne da ake yi. Mun fahimta? To duk wannan kabilanci ne da ake yi, to wannan kuma bai da asali a musulunci. Saboda haka ana yin abu ne a musulunci saboda al'umma ba su ginu akan wani abin da ya shafi kabilanci ba. ‘Yan uwantaka na musulunci ya fi ‘yan uwantaka na jini. Aka ba su taɓa ganin juna ba, mutum yana kallo yana son matansa, idan guda huɗu ne haka zai ce to guda duka fito, su fito ce to zaɓi wanda kake so cikinsu, na bi maka ya zaɓa, ci to na sake su, je su yi da sun gama idda sai ya aura, sun zama matan shi. Sai kuma su ce me yasa aka yi haka ba, ina son mijina, a ba wanda ya taɓa ba da complaint. Abdurrahman bin Auf tun ɗan kasuwa ne ko aka da shi da wane ne bin Rabi, ya ce mashi to yanzu ga dukiya na araba, ya ce a riƙe dukiyanka, Allah ya sa maka albarka cikin dukiyanka, nuna man hanyar kasuwa, nan hanyar kasuwanku. Ya nuna mai kawai je fara da dako ya fara, ya ga kasuwanci ya dawo lafiya da ko ba magana ba wasa. An fahimta, ɗan kasuwa ne ya san hanyar kasuwanci. Wasu sun ce da dako ya fara in ya inganta har ya zuwa kuma ɗan kasuwansa babba. Mun fahimci wannan jama'a? Saboda haka wannan shine a danga yan uwantaka. Za mu wata magana ma insha Allah. Yawa, akwai wani ɗan uwa da muke abin nan, amma dai insha Allah za mu yi wata magana dai in Allah ya taimaka gama karatu.
A ina ga matsaya ana ko kai minti 30 wai 50 kai.